فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda shi ne yammacin 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 6 ga watan Afrilu na shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, inda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wada Zaria, a inda muke gabatar da tafsiri na watan azumin Ramadana mai albarka. Wannan shine darasi na 15 insha Allah cikin darussa daga tafsirin Suratul Qasas. Allah Ubangiji ya samu dace. A arama zai karanta mana daga faɗin Allah insha Allah, wa an alqi asaka falamma ra'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب. فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na arama ya karanta mana aya ta 31 da kuma 32 kenan a cikin wannan sura mai albarka, wanda ci gaba ne da bayanin abin da muka ji a jiya na faɗin Allah, falamma ataha nudiya min shatil wadi al-aymani fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Cewa Annabi Musa bayan da ya hangi wani haske wanda a tsammanin shi hasken wuta ne, ya ce ma iyalin nasa, ku jira ni a nan, bari in je in samo mana wurin samu labarin a gaya mana ina ne hanya, ko kuma in samo mana abin da za a hura wuta a ji ɗumi. Allah ya ce to da ya je wajen sai aka kiraye shi daga cikin wannan haske a gefen damansa daga wannan wuri mai albarka kusa da bishiyar. Allah ya ce da shi, an ya Musa, ce kai Musa, inni Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai. Sai Allah ya ci gaba da ce mana wa an alqi asaka, kuma aka kiraye shi bi an, shine wa an, cewa wa an alqi asaka, kayi jifa da sandarka. Falamma ra'aha tahtazzu, yayin da yaga tana ta motsi, ka annaha jannun, kamar katuwar macijiya, walla sai ya juya da baya da gudu, mudbiran, ba tare da yana waige ba, walam yu'aqib, bai tsaya ba.
Ya Musa, sai Allah ya ce mishi, kai Annabi Musa, aqbil, ka dawo, wala takhaf, kar ka ji tsoro, innaka minal aminin, kai ɗin nan kana cikin wanda suka samu aminci a wurin Allah. Usluk yadaka fi jaybika, ka zira hannunka a cikin wuyan rigarka, takhruj bayda, zai fito da haske, min ghairi su'in, ba tare da cuta ba a cikin hasken. Wadmum ilaika janahaka, kuma ka sanya hannayenka a jikin gwiwanyanka. Fadhalika burhanani, waɗannan abubuwa guda biyu hujjoji ne, min rabbika, da Allah, daga Allah Ubangijinka, ila fir'auna wa mala'i, wanda Allah yake so ka je ka gwada wa fir'auna da jama'arsa, innahum kanu qauman fasiqina, su sun kasance mutane ne waɗanda suke fasikai. Waɗannan su ne ayoyi na 30 da kuma a 31 da 32 a cikin wannan sura, wanda ci gaba ne da bayanin wato abin da ya faru akan hanya bayan da Annabi Musa ya baro Madiyana daga Musa da wannan haske da kuma tattaunawa ko zantawa shi da Allah Ubangiji madaukakin sarki. Allah ya ce da shi wa an alqi asaka, wato Allah ya ci gaba da magana da Annabi Musa bayan ya ce mishi innani ana Allah, sai kuma ya ce mishi wa an alqi asaka, to kai wurgi da wannan sandar. Wannan sanda tashi malamai sun yi saɓani akan ina ya same ta. Wasu suna cewa kamar al-imamu a ainihin wato al-Kushairi a cikin tafsirinsa yana cewa wannan sandar asalinta tana cikin abin da annabi Adam alaihi salam ya sauko da shi daga watan aljanna, wanda annabawa suka ci gaba da gadon ta kabiran an kabir. Annabi Musa da ya zo wurin wancan sirikin nashi, a bisa ra'ayin masu cewa Annabi Shu'aibu ne, to akwai shi ya samu wannan sanda, wallahu a'lam. Wasu kuma suka ce a sanda ce gama gari, kamar yadda ya faɗa a wani waje cewa a hushu biha ganami, sanda ce ta koran dabbobi, waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da wasu abubuwa da ita. Faqala ya iya sa hushu ganami, ya ce ina koran dabbobi ne da ita. To wasu suka ce sanda ce gama gari. Sai Allah ya ce mushi a wani wajen an ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, kamar da yake cikin ba, menene wannan da ke hannunka? Qala hiya asaya, ya ce sanda ta ce. To kaga sai aka tsallake na aka ce ya wurgar da ita. Anan ba a ambaci tambayar da Allah ya masa da kuma cewa fa alqaha din sai ya wurgar da ita ba. Ko sai muka ji Allah yana cewa falamma ra'aha tahtazu, wato yayin da ya wurgi da wannan sanda ta taba ƙasa sai ta rikide ta zama macijiya, ka annaha jannun, kamar ka ce wato macijiya ce. A Allah madaukakin sarki a nan yana nuna wa Annabi Musa girman ƙudurarsa ne da kuma iyawarsa cewa shi ne Allah Ubangiji wanda ba wanda ya isa abin da yake. Da haka Allah ya mushi wannan irin jarabawa dan ya gani. Faɗin Allah wa mata tafi yaminika, kuma da yake can a cikin suratu abin nan wato Taha, da kuma a nan da kuma inda aka ce fa'alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, ya wurgar da ita a can suratu Taha din kenan ko, fa idha hiya, sai ga ta hayyatun macijiya, tas'a tana gudu. Sai Allah ya ce falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jan, yayin da ya ganta tahtazzu ma'ana tataharraku wa tattaribu, tana ta kai kawo tana motsi, ka annaha jan. Aljan wato mufradi ne na aljinan, su kuma aljinan wani nau'i ne na macijiya sananne, wanda sanannen macijiya ne, kamar a ce kumarci misali ko sarukutu ko wani abu da ya faɗa Bahaushe misali ya sani. Shi ma Balarabe aka ce aljan ya san irin macijiyar da ake nufi. Sai ya ga ga ta dai ƙatotuwa amma tana motsi motsi mai sauri, kamar da Al-Imam Ibn Kathir ya kawo. Sannan kuma tana tafiya a cikin motsin nata tana haɗiɗiyan duwatsu, duk dutsen da ta ci karo da shi kawai sai ta haɗiye shi ya shige cikin cikinta. Wannan abin shi ne firgita Annabi Musa da ya ga ƙatotuwar macijiya, sannan shi da ya wurga nan take ta rikide ta zama wata kasurguman macijiya.
Macijiyar nan kuma ta yo kanshi a guje, tana haɗiɗiyar duwatsu da ke gabanta. To da ya ga haka shine Allah ya ce walla mudbiran, sai ko ya juya a guje, wala mai ake baya waige ma. Sai Allah ya ce mishi ya Musa, kai Annabi Musa, aqbil, ka dawo, wala takhaf, ka bar jin tsoro, innaka minal aminin, dan kai kana cikin amintattu, domin annabi ne kai na Allah, kuma Allah ne kake magana da shi, da kana cikin aminci, ba wanda zai faru da kai. Malamai suka ce daga nan faraja'a fawaqafa fi maqamihi al-awwal, sai ya dawo sai ya tsaya inda ya tsaya tun farko. Wanda wannan ba ƙaramin dauri yayi ba. In kai ne kana ka ruga da gudun nan, ai duk zancen da za a yi sai dai a tare da kai in haki ya buge ka ko. Da haka sai ya dawo sai ya tsaya. Allah ya ce mishi innaka minal aminin. Wannan dan a ƙara tabbatar mai da yana cikin salama da aminci, kar ya damu, kai ya ga wannan motsin da macijiyar take yi, babu abin da ya same shi insha Allah. Da haka sai ya dawo ya tsaya. Sai Allah ya ce mishi kuma usluk yadaka fi jaybika, to ka sa hannunka a cikin jayb. Aljaybu asalin shi daga ajaba ya jubu, wato abin nan ƙofa ko kafa ko inda aka tsaga, kamar yadda ake shan wuyan riga da hannu, wannan shi ake ce ma jaybu. Kamar da Allah yake cewa wa samudal ladina jabu sakhara bil wad, samuda waɗanda suka tsaga dutse, shine ake ce ma wuyan riga ko hannu inda hannaye da wuya suke fitowa ake ce mishi aljayb. Sai Allah ya ce mishi ka sa hannunka a cikin wuyan riganka, idan ka shigar da shi, Allah ya ce takhruj bayda, hannun zai fito fari sal da haske da annuri kamar an haska tocila. Da kuma ya saka din sai haka ya faru. Allah ya ce min ghairu su'in, kuma hasken ba na alamar kamar melewa ko konewa ko kuturta ko wani abu da cuta ba, a haske ne mai albarka. Da haka sai hakan kuma sai ya gani. Allah ya sake ce mishi wadmum ilayka janahaka min ar-rahim, sannan kuma ka sanya watin a hannayenka a kwiɓanyanka minar rahabi, daga tsoro. Wannan zai zama maka kariya daga tsoro, kamar yadda Mujahid yake cewa min al-faza'i ko min ar-ru'bi, kamar yadda Qatada yake cewa duka dai tsoro ne, wato raurawar zuciya. Ibnu Jaririn a nan yake cewa ana abin da ake nufi mimma hasala lahu min khawfi al-hayyati, saboda abin da ya faru da shi na tsoron macijiyar da ya ji, har da ya dawo ya tsaya din, to zuciyar shi bata gushe ba tana raurawa. Sai Allah ya ce mishi ya sa hannayen shi a jikin kwiɓanyan shi ya natsu. Shi ko Ibnu Kathir yake cewa a'a, wannan umarnin da aka mishi bai keɓanta da wannan tsoron da ya ji ba, ana nufin a nan gaba duk sanda ya wurgi da sandan nan ta zama macijiya, shi kuma ya tsaya ya sanya hannayen shi a jikin kwiɓanyan shi, zai daina jin tsoro. Ya ce kamar yadda mutum idan misali hankalin shi ya tashi, sai ga wani sai ya dafe ƙirji ko ya tagumi ko ya ainihin tsaya at ease haka, zai ɗan ji wata natsuwa. Shi kuwa al'imamu a Az-Zamakhshari a cikin tafsirinsa yake cewa abinda ake nufi da wajen, wato kinaya ce ake yi akan kamar ana ce mishi yadda sanda yake guduwa, ai da zai gudu da aka ce walla mudbira, ba shakka idan mutum yana gudu yana wurga hannaye sanda yake gudu ko, to wannan wurga hannayen da yake yi yayi kama da yadda tsuntsu yake firfirwa idan yana gudu. To yanzu sai aka ce ya tsaye da hannayen shi wuri ɗaya kai ya motsa su, kuma ana ce mishi ne uskun sukuna fa'il wala tuharrik yadaka tahrikal khaif, cewa ka natsu kamar yadda tsuntsu yake yi idan ya gama fiffir wannan zai dawo ya tsaye da fuka-fukan shi a wuri ɗaya. To ka natsu haka, kar ka dinga wurga hannayenka irin yadda mai jin tsoro yake wurgawa idan ya sheƙa da gudu. Haka Zamakhshari yake cewa. To haka faɗin Allah minar rahbi, minar rahbi na daga tsoro, malamai sun saɓani akan wani tsoron. Ana karanta ta ko dai minar rahbi da ɗaure da fatha da kuma ɗaure.
Kamar yadda yake a karatun ainihin wato Asim. Wasu kuma suna karanta da minar rahabi da fataha guda biyu, shine karatu mafi shahara na Hamza da Kisa'i da Khalaf da sauransu. Wasu kuma suna karantawa minar ruhbi, minar ruhbi. Hafsu shine mai karanta minar rahabi, amma dan uwan shi Shu'ba shi ma minar rahabi yake karantawa kamar nasu Kisa'i. Ko kuma su karantawa minar ruhbi su ma suna karantawa kamar Ibn Kathir kenan, yana karanta minar ruhbi da shi da Abu Amr ibn Dani da sorry, Abu Amr ibn Salah, afwan, Abu Amr. To dukan shi dai ma'anar shi ɗaya, duka lafazin ko minar rahabi ko minar ruhbi ko minar rahbi da ɗauri, duka ma'anar shi ɗaya. To amma wani tsoron? Wasu malamai suka ce akwai kwan gaba kwan baya, wato can da aka ce mishi ya dawo, aqbil wala takhaf minar rahabi, kar ka ji tsoron tsoron da ya zo maka, cewa ana tsoratar da shi wala takhaf minar rahabi innaka minal amin. Wasu suka ce wannan minar rahabi din muta'alliqun ne bi kalamin sabiqi. Wasu kuma suka ce a minar rahabi a yanzu din idan ka ga hasken na hannayenka to kar ka tsorata kamar yadda ka tsorata da ka ga juyawar maciji a sandaka zuwa macijiya. Wasu kuma suka ce a ana nufin a nan gaba wannan abu da aka gwada maka ayoyin nan guda biyu a nan gaba za su zo su maka amfani. To sanda za ka nuna su kai kar ka ji tsoro, ka natsu. Wallahu ta'ala, wannan dai maganar malamai ne. Sai Allah ya ce fa zanika burhanani min rabbika, waɗannan guda biyun ayoyi ne daga Allah Ubangijinka, wato wurgar da sanda ta koma macijiya da kuma wato sanya hannunka a cikin wuyar rigarka ya fito da haske ba tare da cutarwa ba. Burhanani, al-burhan shine ad-dalilul qati'. Asalin ma'anar burhan huwa al-bayan, wato amsa da zaka bayar har a fahimce ka. Allah ya ce fa zalika burhanani min rabbika, wato hujja ne guda biyu daga Allah Ubangijinka dan nuni zuwa ga cewa Allah yana da ƙudurar ya aikata abin da ya ga dama wanda ya saba wa abin da aka saba gani. Zanika da ya ce zanika, aljumhur suna karanta shi haka, wato kira Ibn Kathir da Abu Amrin su kaɗai da suke karantawa da shadda, su ce zanika da madda na kalmil musaqqal. In an karanta ɗin da bambancin kowane da ma'anarsa, amma ko ma'ana ce da ta dace da wurin. In an karanta aka ce zanika, zanika, wannan mu'annas ne na zaka, zaka guda biyu, wato wancananka da hasken nan na hannunka da sandarka da ke rikidewa, zanika. In an karanta an ce zanika, shi kuma musanna ne na za da ake cewa haza na ishara, to zanika guda biyunsa. Saboda ko ne an karanta babu matsala insha Allah a larabci. Allah ya ce zanika burhanani min rabbika. Shi abin da yake nufi da hujja a nan, kamar yadda Ibn Qutayba yake faɗa a cikin Garibul Qur'an, ya ce kamar yadda mutum ya rubuta wasiƙa zai sa hannu ko ya stamp, ko kuma kamar yadda a zamanin da Larabawa idan mutum zai aika da wani saƙo, zai aiko wani ɗan saƙo wanda ba a san shi ba a gidanka. Don ka tashi sai ka bashi ko dai rawaninka ko zobenka ko warin takalminka ko takobinka, wani abu idan an gan shi da shi to an tabbatar shaida ce akan daga wurinka yake. Shi ne Allah ya ba Annabi Musa wata shaida, wata alama mai ban mamaki, wanda in ya je ya yi magana a gaban Fir'auna da mutanen Fir'auna za su tabbatar da daga gurin Allah yake. Shi ne fa zalika burhanani min rabbika, daga Allah Ubangijinka. To faɗin da ya cewa ka annaha jannu, muka koma game da muka ambata cikin suratul Taha, sai ka ji kuma an ce ka annaha hayyatun tas'a. A wurare guda biyu kuma cikin A'raf da Shu'ara ya zo da faɗin cewa fa idza hiya thubanun mubin fa alqa asahu Fa idha hiya thubanun mubin. Kaga an siffata ta akan cewa ka annaha janu, kamar macijiya. Wani wuri kuma an ce ka annaha hayyatun tas'a, kamar macijiya tana ta gudu. Wani waje kuma an ce fa idha hiya thubanun mubin, kawai sai ta zama macijiya katotuwa wanda kowa yake iya ganin ta. So wannan kamar yadda muka ambata ne a jiya, tafannun ne na Alƙur'ani wajen ba da labari, kuma babu cin karo. Na farko tukuna da ya ce kamar macijiya, saboda ai asali ba macijiya ba ce, sanda ce. Shi sa wani aka ce kamar macijiya. Inda aka ce kuma sai ga ta kawai ta zama macijiya, na kuma an lura da abin da ya faru bayan an rugar da ita, ta riga ta zama macijiya. Saboda haka wajen sai ba a mace kamar kekeniya ba. Shi kuma lafazin aljan da athuban, shi thuban kamar a ce generic name, sunan yanka ne da duka macizai, macijiya ko wace iri. Da aka ce kuma janu, suna ne da yake specifying wace irin macijiya ne ta wajen girmanta. To ƙara lafazin kuma tas'a da aka yi a wani waje don ya nuni zuwa ga abin da ya faru da macijiyar na gudu da take. Domin a ɗabi'ance irin wannan shirgegiyar macijiyar ba ta iya gudu. Kasa ce ko me ake ce mata, wanda ƙatuwa ce, ba za ta iya gudu haka lokaci ɗaya ba in ba dan abin ya saba al'ada ba. Da haka aka faɗi cewa fa idha hiya hayyatun tas'a. So da ayoyin duka na nan cikin ƙasarsu da na cikin ɗaha da biyu da ke cikin ainihin Shu'ara da Araf, dukkaninsu suna taimakawa junansu ne wajen wasafa wace irin macijiya ce Allah madaukakin sarki ya nuna wa Annabi Musa a nan wajen. Allah ya ce fadhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'i. Waɗannan hujjoji ne guda biyu daga Allah Ubangijinka, ka tafi da su ka je ka nuna wa Fir'auna da shi da 'yan tawagarsa. A nan za mu lura Allah sai ya ware Fir'auna wa mala'i, aka ce a kai musu. Ba a ambaci Banu Isra'ila ba, wanda kuma Annabi Musa shine asalin annabi. Annabi ne shi zuwa ga Banu Isra'ila, sannan kuma zuwa ga Fir'auna. Shi Annabi Musa daga cikin mizarsa idan muka lura, wato waɗanda suka ƙaryata shi a al'amarin farko ba al'umma shi ɗin ba ne, ba Banu Isra'ila ba. Shi sa a waje Allah yake cewa wa kudhiba Musa fa amlaytu lil kafirin. Bayan da aka jero cewa su wane kazzaba fulanu wa fulanu wa fulanu a cikin suratul Hajj ko, sai aka ce wa kudhiba Musa. Za ga su sauran an ce wani an ƙaryata shi, wani su wani sun ƙaryata shi, wani su wani sun ƙaryata, kowa an bace al'ummar sun ƙaryata shi. To shi Annabi Musa farkon wanda suka ƙaryata shi ba al'ummar shi ba ne, wato ba Banu Isra'ila ba ne, abokan rigima shi ne tun farko. Hadha min shi'ati wa hadha min aduwi. To min shi'ati su ba su ƙaryata shi a farkon al'amari. Sai daga baya, bayan an halakar da Fir'auna, ya tafi ganawa shi kuma Annabi Musa da Allah, kafin ya dawo shine Samiri ya batar da wasu daga cikinsu. Daga nan ne suka shiga cikin ɗimuwa, suka shiga cikin ƙaryatawa, suka shiga duk cikin jarabawa da kaji Allah ya ambata game da Banu Isra'ila, da Allah yake cewa tufsiduna fil ardi marratayn, da Allah yake cewa laqad abun nan rafa'na lahu tura bi misaqi, da Allah ya ce an aika musu da abubuwan da za su tsorata su, ad-dafadi'a wad-dama wa tufana da kaza da kaza. Duk bayan an gama wannan rikicin da Fir'auna ne, za mu rubuta a gaba insha Allah. So da shi sa a nan kaji Allah ya keɓance su Fir'auna ɗin da mala'ihi da ambato cewa ila Fir'auna wa mala'ihi, ba a ce wa ila bani Isra'ila ba. Saboda waɗannan su ne asalin waɗanda za a yi jidali da su a karan farko, Fir'auna da kuma al'ummarsa kafirai Kibdawa. Allah ya ce mishi innahum kanu qauman fasiqin. Domin Fir'auna da wannan tawaga tashi sun kasance wasu mutane ne mabarnata, fasiqin ai kharijina an ta'atillah, sun fice daga da'ar Allah, mukhalifina da dinin Allah, sun saba wa addinin Allah. Kuma ana iya fassarawa shi a ce innahum kanu qauman fasiqin, a ce kanu qauman fasiqina ma'ana kafirina. Domin lafazin fasiqin yana zuwa cikin Alqur'ani da ma'anan kafirai, wanda Allah yake cewa afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawi. Kaga akasin mu'mini shine Kafiri ko mushriki. Haka nan kamar faɗin Allah cikin suratul Ma'ida da yake ba da labari, ya ce: "Qul ya ahlal kitabi hal tanqumuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaykum wa inna wa anna aktharakum fasiqin. Wa ma unzila ilaina wa unzila min qablu anna aktharakum fasiqin." Allah ce da dama daga cikin ku fasikai ne, ma'ana kafirai ne. Amma kuma ana iya barin shi da wancan zahirin ma'anar shi domin shi ma waridi ne. Kamar da Allah yake cewa misali, in ja'akum fasiqun bi naba'i, kaga nan ba kafiri ba ne, fasiqun wato mai laifi. To Allah ya faɗi lafazin alfasiki na din dan a game dukkan laifukan da suke yi, sawa'un laifukan da suke shirka ne da kafirci da butulci ga Allah, sawa'un kuma laifukan da suke sabo ne ga magarin sabo. Da haka Allah ya ta'abiri da cewa innahum kanu qauman fasiqin. Da Fir'auna da mala'i sun kasance mutane ne fasikai. Wannan aya tana da fa'idoji ita ma masu yawa ƙwarai da gaske. Za mu takaita wasu daga cikinsu. Daga ciki akwai wato shimfiɗa da Allah maɗauki sarki yake wa Annabi Musa akan aikin da ke gabansa. Aikin da ke gabansa mai girma ne, shine Allah zai aika shi zuwa ɗaya daga cikin mutane mafiya kafirci a tarihin duniya, shine Fir'auna, wanda kamar da muka ji a baya ya yi da'awar allantaka, ya yi da'awar kaza, ya yi maganganu iri daban-daban, yana cewa ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, alaysa li mulku Misra, ya Hamana ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. Yi wannan ugayen maganganun da wannan kafir yake faɗa ba a saba jin su a gun gama garin ma kafirai ba, sai kafirai waɗanda suka bunƙasa. Wanda za a tura shi zuwa ga irin wannan aiki, babu shakka yana buƙatar ya a hora shi da dakakkiyar zuciya. Kisa Allah ya nuna mushi waɗannan ayoyi masu firgitarwa saboda ya daka da zuciya shi. Yadda ka san dai cewa duk mutum ya shiga aikin soja, an san aikin da ke gaban shi ba dan kaɗan ba, da haka ake mai horo na musamman, sai an cire mushi gaba ɗaya irin tunani na civilian, sai ya kwana a kwata, sai ya yi harbi, sai an da kai ya ci gabza, an mai aski da kwalba, wani ma kamar shi zai fita, saboda ana so ya samu endurance, ya samu juriya za ta shirya shi saboda aikin da ke gabansa. Dole ya taɓa training ɗin soja nan ya sa abin da ake nufi, ko ya san wannan magana da ake, ko agaji ka taɓa training ka san cewa ba wasa ba ne. To shine wannan shirin da Allah yake ma Annabi Musa, shi sa ya nuna mashi waɗannan wasu daga cikin ayoyi. Sannan wannan aya da wanda ke bayanta da kuma wasu ayoyin da za mu ji a gaba suna tabbatar da siffa Allah ta magana. Daga cikin siffofin Allah al-khabariyya akwai cewa Allah madaukakin sarki yana magana yadda ya so, a inda ya so, da wanda ya so, da irin yaren da ya so ya magana. Wannan siffa ce da Ahlus sunna suke tabbatar wa Allah madaukakin sarki, kamar yadda ayoyi da yawa suka zo suka tabbatar. Siffa ce da sahabbai, malamai cikin sahabbai, malamai cikin tabi'ai, malamai cikin atba'u tabi'ina, duk malaman Ahlus sunna suka yi ijma'i akan cewa lalle Allah madaukakin sarki yana magana da sauti da murya, in ya so za a ji, inda ya so ya magana, a yadda ya so ya magana. Akwai nasoshi da dama cikin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai da suka tabbatar da haka. Daga cikin babu laifi muna iya ishara zuwa ga wasunsu, kamar misali faɗin Allah, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna. Kaga wannan tabbatar da cewa Allah yana magana. Allah ya ce a cikin su, cikin Yahudawa, akwai wanda suke jin magana Allah sai kuma su canza ta, su murɗe ta. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajruhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'aman. Aka ce idan wani cikin mushrikai ya zo ya nemi alfarma a wurinka, zai shiga masallacin ku ya zauna ko wurin wa'azi dan ya ji zancen Allah, Allah ya ce ku ba shi dama ya zauna ya ji. Sannan ya gama akwai shi akai shi inda yake da abinci. A wajen Allah yana cewa yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su canza zancen Allah. Haka faɗin Allah, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Daga cikin su Allah ya ce akwai wanda ya magana da Allah, shine ɗaya daga cikin su, shine wannan Annabi Musa alaihi salam. Haka nan kuma ya tabbata aikace Allah din wannan kaga labarin Allah yana magana, ya tabbata aikace Allah ya yi magana kamar yadda muka ji a wannan kisa ta Annabi Musa, kamar yadda kuma kisa Annabi Adam alaihi salam, Allah yake yana cewa wa nadahuma rabbuhuma Alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Kaga ma Allah yana magana da annabi Adam ne da Hawwa alaihi wasallam. Allah yana ce musu, ashe ban kiraye ku ba, na yi muku kashedi, na ce da ku kada ku ci ɗan itace wannan bishiya, kuma na ƙara muku kashedi cewa shaiɗan abokin gaba ne gare ku, gaba mabayyaniya, ashe ban muku haka ba? Haka nan wani waje Allah yana cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq. Game da al'amarin mala'iku a sama da abin da ke faruwa idan an zo kawo wahayi. Da Allah ya ce idan Allah ya yi magana, duk mala'iku da ke sama za su faɗi gaba ɗaya su sujuda su suma, sannan sai a saki zukatansu. Hatta idza fuzzi'a an qulubi, idan suka farfado sai su dinga tambayar juna su cewa ma za qala rabbukum qalu al-haq. Wannan suna nan da yawa da yawa a cikin Alqur'ani. Na ga wannan sai samu ɗan misali. Idan muka tsallaka kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da yawa da suka nuna tabbatar da cewa Allah yana magana, kamar hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin sahabi ainihin wato Abu Sa'id al-Khudri da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaqulu Allah ta'ala, ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai ce ya Adam, Allah zai kirayi Adam uban mutane alaihi salam, sai fa yaqulu, sai ya ce labbaika wa sa'adaika, ya Allah na amsa kiranka. Sai Allah ya ce mishi, Annabi ya ce fa yunadi bi sautin a'la, sai Allah ya ƙara masa wata magana da murya mafi girma, ya ce inna Allah ya Amurka an tukhrija min ummatika ba'athan minan nar, ba'athan ila nar. Sai Allah ya ce mishi, Allah yana umarninka ya kai Adam, ka je cikin al'ummarka ka ciri rabon wuta ka je ka kai su wuta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Almuhim shine Allah ya yi magana a filin alkiyama har manzala sallallahu ya ba da labari. Sannan a cikin hadisin Muslim, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane guda uku waɗanda la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, Allah ba zai magana da su ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, wala hum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Kaga ya nuna cewa akwai waɗanda Allah zai magana da su, akwai kuma waɗanda Allah ba zai magana da su. Daga cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaykhun zani, dattijo mai shekaru amma mazinaci, mutumin da ya tsufa amma bai daina lalata da fasikanci, ga shekaru kuma ga shi mara kamun kai. Na biyun su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa malikun kadhabun, da shugaba maƙaryaci wanda yake mulkin mutane amma kullum ƙarya yake musu, babu gaskiya a bakinsa, duk abin da ya faɗa za a zo a gane daga baya ƙarya ne, duk alƙawarin da ya ba zai cika ba, duk abin da ya ce mun yi kaza ashe ba su yi ba. To wannan shi ma yana daga cikin wanda za su fuskanci azaba ta musamman ranar alkiyama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa a'ilun mustakbir, da talaka mai ɗan banzan girman kai, talaka amma mai girman kai da ɗagawa, bai isa ba amma yana ganin kamar ya isa, bai da shi amma yana da girman kai. Waɗannan su Allah ba zai magana da su. A wannan ya tabbatar da Allah zai magana da wasu ke da ranar alkiyama. Shi yasa zaka iya ɗauko wani hadisin ya baka labarin kuma waɗanda Allah zai magana da su. Alal misali, kamar hadisin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana inna Allah ta'ala yudnil abdal mu'mina yawmal qiyamati hatta yad'uhu fi kanafihi wa sitrihi. Allah zai kusanto da bawa mumini ranar alkiyama, fa Allah ya zaunar da shi kusa da Allah, kanafihi ai bi janibi, wa sitrihi, Allah ya sitirta bawa da sutura Allah, wato da shamakin Allah wanda ke hana a ga Allah, sai Allah ya sa bawan daga shi sai Allah madaukakin sarki. Annabi ya ce sai Allah ya fara yi ma bawa bayani, wa yuqarriruhu bi dhunubi, Allah ya yi masa jawabi akan zunubansa. Fa yaqulu, Allah ya ce masa ata'rifu dhanba kaza, ka san zunubin da kai lokaci kaza a wuri kaza kai da suwa ne, ko zunubi iri kaza? Fa yaqulu na'am ay rabb, shi eh haka ne ya Allah, na san da wannan zunubin. Fa Yaqul lahu, Allah ya sake ce mishi: ata'rifu zamba kaza wa kaza? To zunubi kaza ba shi ma ka tuna, ka san zunubi kaza da kai, ka san zunubi da kaza da kai. Fa yaqulu ay rabb, ce eh, haka ne ya Allah, na tuna wannan zunubi. Haka Allah ya ƙirga wa mutum zunuban shi ɗaya bayan ɗaya, yana itirafi da cewa lalle yayi wannan zunubin. Hatta idza qarrarahu bi zunubihi, annabi ya ce sai an gama lissafa mutum gaba ɗaya zunubansa, wara'a annahu qad halaka, har mutum ma ya ga cewa ai shikenan ba zai tsira ba, yana shirin ya tashi shi da kanshi ya kai kanshi wuta. Sai Allah ya ce mishi: zauna, zauna, inni qad satartuka fi dunya, ko inni qad satartuha alayka fi dunya. Ai wannan zunuban da kai a duniya, ai ba wanda ya san kai, na koye maka. An ci gaba da ganin ka matsayin mutumin kirki, bawan Allah, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa: fa wallahi law alimu sharirata mautati la abas salama alayya man yalqa. Yace wallahi da a ce mutane sun san sirrin laifukan da nake, ce wallahi da duk wanda ya gaba da ni ko salama ba zai yi. Shi za ke cewa an faɗi wani abin ka na alkhairi ko an yaba maka, kai maza kai addu'a: Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khayran mimma yadhunnun. Allah, kar ka kama da wannan magana da mutane suke yi, kuma ka gafarta ma abin da kai ka sani ya Allah su ba sani, sannan kuma Allah ka sa da matsayin da suke tsammani. Kamar da ake faɗa wata kisa ta Isra'iliya, bata inganta ba, cewa wai da zunubin mutane wari yake, sai mutane suka kasa rayuwa da junansu. Sau duk aka zauna a waje sai kowa warin shi ya ishi kowa. Ka kaddara da a ce misali yadda muke zaune, kowa a ce iya warin jikin shi iya zunuban shi, ai da gaske masallacin ba zai zaunu ba. Ko da a ce kawai iya na yau ne kawai za a ji wari, balantana ce tunda ka balaga kake zunubi, Allah dai gafarta mana. To waɗannan zunuban sai Allah ya ce mishi: ai a duniya ma na rufa maka asiri, ba wanda ya san kana yi. Wa ana aghfiruha laka al-yawma. Sai Allah ya ce kuma yau zan gafarta maka su, ba za a kama ka da su ba. Annabi ya ce summa yuqta, sannan sai a bashi kitaba hasanatihi bil yamin, sai a bashi littafin aikin ladansa da hannun dama. Wanda ba aikin lada kuma ba za ma a kula shi, sai Allah ya ce ka je kawai, na yafe maka. Allah ka sa musu da ka yafe musu. Wannan hadisin mu a gunmu a amfaninsa a nan wajen, bayan tuna mana da zai yi cewa mu nemi sutura Allah, mu nemi gafara Allah, mu nemi gamawa da duniya lafiya, kuma yana tabbatar mana da cewa Allah zai yi magana da bawan shi ranar alkiyama. Sannan ga aya ka cokar da Allah ya faɗi ƙa'idodin da yake magana da mutane. Kuma kana nafsi Allah yake makana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Allah ya ce wa ma kana li bashar, bai yiwuwa ga wani ɗan adam an yukallimahu Allah illa wahyan. Allah ba zai magana da wani bawa ba sai ta hanyar wahayi, aw yursila rasulan, aw illa wahyan aw min wara'i hijabin, ko kuma ta bayan shamaki, aw yursila rasulan fa yuhiya bi idnihi ma yasha. Wahayin wancan na farko shine ilhama da Allah yake wa mutane. Allah ya ga dama ya mutum magana ta hanyar ilhama, shi da shi, kamar yadda Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu saƙonni waɗanda babu mala'ika Jibril tsakaninsu, Allah shi da shi yake gaya masa. Aw min wara'i hijabin, ko kuma da shamaki, shine irin wannan da Allah zai magana da ya magana da Musa. Allah bai bashi ya gan shi, amma yayi magana da shi. Aw yursila rasulan fa yuhiya bi idnihi ma yasha, ko kuma Allah ya aiko da wani dan sako, shine Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Sai Allah ya aiko da wani dan sako cikin mala'iku, sai ya zo ya gaya wa wanda Allah yake so ya magana da shi abin da Allah yake so a gaya masa. Wannan haka Allah yake magana da mutane. Sai Allah ya ce kuma makana lil bashar, su ko mala'iku Allah yana magana da su kai tsaye. Zaka ga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya kaunaci wani cikin bayinsa, sai ya kira Jibrilu ya ce inni uhibbu fulana fa ahibba, ni Allah ina son wani, da kai Jibrilu ka kaunace shi. Fa yuhibbu Jibrilu, sai Jibrilu ya kaunace shi. Thumma yunadi fi ahli sama, Sannan Jibril ya shela a cikin mala'iku ya ce inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbu. Ya ku mala'iku, Allah yana son wani kuma ku kaunace shi. Annabi ya ce summa yunzilu mahabbatahu bainal ibadi fil ard. Sai kuma a saukar da ƙaunar wannan bawan na kirki tsakankanin bayin Allah na gari, sai ga bayin Allah na gari suna ƙaunarsa. Allah ya samu dace. Duk waɗannan ne ayoyi da ire-irensu da masu albarka suna tabbatar mana da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana magana, kuma yana magana sanda ya ga dama, yadda ya ga dama, da wanda ya ga dama, inda ya ga dama. Kuma ya sa tabbatar mana da cewa Allah ya aiko da maganarsa zuwa ga bayi. Daga ciki Allah ya yi magana da annabawa ko dai kai tsaye, ko ya yi magana ta hanyar aiko manzanni ko ta shamaki. Amma idan wahayi ne da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, to duka yana zuwa ne ta ainihin hanyar saƙon mala'iku kiramin barara din. To sannan kuma Qur'ani da Allah ya aiko shi ma ɗaya ne daga cikin zantuttuka ko maganganun Allah madaukakin sarki. Wanda ita ce aqidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce aqidar sahabbansa, ita ce aqidar malaman farko cikin tabi'ai da na bayan su. Ba a fara samun tataburza game da wannan aqida ta cewa ai Allah baya magana, ko Qur'ani ba magana Allah ba ne, ko Qur'ani ma'anar magana Allah ne, ko duk wani tawili da kasan ana yi. Ba a fara samun wannan matsalar ba sai bayan shekara 200 ko kwatankwacin haka da fara musulunci, lokacin da wasu sarakuna daga cikin daular Banu Abbas, tun daga kan Al-Mu'tasim da na bayan shi guda biyu, suka zo suka mai da wannan aƙida ta zama ita ce aƙidar gwamnatinsu, tare da haɗin kai da goyon bayan wasu malamai cikin Mu'tazila su Ahmad ibn Abi Du'ad da makamantansu. Al'amarin da ya zama fitina mai girma a duniyar musulunci. Har gaji ana cewa al-mihna, jarabawa da malamai suka shiga a tarihin musulunci, to ita ake magana. Wanda ya fi kowa shiga wannan jarabawa, wanda labarin shi ko tambari akan wannan jarabawa, shine Ahmad ibn Hanbal, Allah ya gafarta mishi, da shi da gomomi ko ɗaruruwan malamai da suka shiga wannan jarabawa, wanda duk malamin da bai yadda ya faɗi irin wannan aƙida mara kyau ba, ana kama su a kulle su, wasu a kashe su, wasu a musu bulala, wasu a tirsasa sai sun faɗa, wasu a kore su, wasu a riƙe albashinsu. Da gaske ma'aikatan gwamnati kenan, babu irin abin da ba musu. Har sai da aka zo almutawakkil ala Allah, halifa na musulunci, bayan waɗannan guda biyu, bayan Mu'tasim da Alwathiq sun gama nasu halifancin, almutawakkil ya zo ya hau, sai zama shi yana goyon bayan aƙida ta Ahlus sunna. Shine yasa ma aka canza wannan mataki na gwamnati, aka gyara al'amura, aka saki waɗanda aka kama, wasu aka musu compensation na zalunta su da aka yi, ko dukiyarsu da aka ƙwace, ko gidajensu da aka rusa, aka yi compensating ɗinsu. Al'amari ya wuce. Daga nan kuma sauran ƙungiyoyin bid'a, Mu'tazila da wasu cikin Asha'ira da makamantansu, suka ci gaba da faɗan wannan aƙida, suna yaɗa ta har zuwa yau ɗin. Allah ka tsare. Da haka har ila yau daga cikin kuma a fa'ida da za mu cira a cikin wannan aya mai albarka shine sunnar Allah game da annabawansa, cewa yana baiwa annabawa ayoyi da mu'ujizozi. Duk wani annabi da Allah ya aiko wanda zai manzanci, Allah yana bashi wata alama da za ta sa wato mutanen shi su gaskata cewa lalle Allah ne ya aiko shi. Kamar yadda Allah yake cewa misali, wa atina thamudan naqata ayatan mubsira. Samudawa su ne mutanen Annabi Salihu ko? Da ya zo ya fara wa'azi suka ce sai ka kawo mana aya, kuma mu ayar da muke so shine wannan dutse, muna so mu ga ya tsage, raƙuma ta fito a nan ita da ƴarta da nono mai yawa. Kuma ya roƙi Allah, Allah ya mishi wannan alfarma, kuma shine suka ainihin kashe ta, naqatan lahi wasu kuya fakadzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha wa la yakhafu uqbaha. Allah ya halakar da su bayan sun ki imani. Dama yana daga cikin sunnar Allah game da al'ummomi shine ba sa yin imani in suka ce in an isa a kawo ayar, idan an kawo kuma ba za su imani ba. Hakan za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalilur Rahman, Allah ya bashi ayoyi. Daga cikin ayar da Allah ya bashi shine wuta bata kona shi ba. Kullu ya naru Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin. Allah ya hana wuta ta kona shi, an sa shi a cikin gagarumar wuta amma bata kona shi. Allah ya cire wato ƙarfin da ya ba wuta na kona din, sai ta zama shi bardan wa salama. Haka nan Allah ya ba shi damar raye matattu da Allah da yake cewa arini kaifa tuhil mauta, Allah ka gwada mini ya kake raye matattu. Allah ya ce mishi awalam tu'min, shin baka imani ba ne? Kala bala, ya ce na imani, walakin yatma'inna qalbi. Shine Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'unnaka ya'tinaka sa'a. Ka samu dabbobi tsuntsaye guda huɗu, ka kashe su, ka cakuɗa naman wuri guda, ka raba naman gida huɗu akan kowane dutse. In ka kiraye su, in ka ce misali tsuntsu kaza, zaka ga naman shi daga jikin duk waɗannan part ɗin guda huɗu yana fitowa yana haɗuwa. Allah ya bashi wannan mu'jiza. Annabi Isa alaihi salam, kamar da aka sani a tarihinsa, Allah ya bashi mu'jiza ta wato ya ɗauki yumɓu ya yi molding ɗinsa ya mai da shi tsuntsu, kuma nan take ya hura mashi rai da izinin Allah, sai aka ya tashi ya zama tsuntsu. Sannan yana warkar da kutare da makafi waɗanda aka haifa da kuturta da makanta. Sannan kuma yana raye matattu. Allah ya ce wa istakhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr fatanfukhu fihi fa yakunu tayran bi idni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idni wa idh tukhriju al-mauta bi idni. Kuma sannan yana iya ba mutane labarin abin da suka ci a gidajensu da abin da suka ɓoye a cikin store da firiji da freezer gidansu. Ya gana zai ce maka jiya kaza ka ci, yanzu kuma kana da kaza a gidanka, kana da tiya kaza ta masara, kana da kaza, kana da kaza, duk zai gaya maka. Annabi Isa Allah ya bashi wannan a mu'jiza. Shi kuma Annabi Musa da muke tarihin shi a nan, shi kuma Allah ya ba mu labarin cewa ya bashi ayoyi guda tara. Walaqad atina Musa tis'a ayati fas'al bani Isra'ila id ja'ahum faqala lahu fir'auna inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Cikin suratul Isra'il Allah ya ce hakika mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda tara. Ka tambayi banu Isra'ila ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo musu da wannan ayoyi, yayin da kuma Fir'auna ya karyata ya ce ni Annabi Musa ina ganin ka kawai a matsayin wato wanda aka asirce ni, you are possessed, akwai aljani ne a cikin ka kawai. A ayoyin kuwa guda tara, duk da yake malamai sun yi saɓani akan ayyana su, amma magana mai inganci shine waɗannan guda biyun da muka ji. Asahu, sandarsa wanda idan ya wurgar sai ta zama macijiya. Sannan yado, hannunsa wanda ya saka a wuyan rigarsa, ta khruju bayda min ghayri su. Na uku shine harshensa da yake da wannan ukudan, Allah ya warware masa harshensa. Sannan na huɗu shine kogi da Allah ya tsaga masa ya tsallaka ba tare da abin nan ya nutse shi da jama'arsa ba. Fakana kullu firqin kattut. Sannan akwai kuma bayan ya tsallaka al'ummarsa da suka yi ta lalata da rashin kirki da rashin arziki, Allah ya kuma musu da aljarat, fari. An taɓa jarabtar su da fari na ban mamaki, wal kummala da ƙwarƙwatoci. Allah ya jarabce su da ƙwarƙwata tana yawo a jikinsu, wa tufana da guguwa, sannan wadda fadi'a da kwaɗi wanda suka cika ruwa suka cika gari aka rasa da za a yi da su. Sannan kuma sai waddama da jini. Kana aje ruwa da ka zo za ka sha kawai ya zama jini. Kana daga kana buɗe kwalbar lemu ya zama jini. Nono kana buɗe komai ya zama jini. Kamar da Allah yake cewa fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qawman mujrimin, cikin suratul A'raf. Haka Allah ya ba da labari game da abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam. Wasu ayoyi an nuna wa Fir'auna ne, wasu kuma an nuna musu banu Isra'ila ne bayan an halakar da Fir'auna. To duk wani annabi in gaba tarihi zaka yana da wata mu'jiza irin tashi. Malamai masana suka ce ana baiwa annabawa mu'jiza ne kowa ta dace da abin da zai burge mutanen zamaninsa, kuma abin da ya fi ƙarfin iyawar abin da suke ganin sun iya. Malamai suna faɗin haka.
Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, kamar yadda malamai da suka rubuce-rubuce akan wato dalailin nubuwa, ababen da ke gwada annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya haɗa mishi kusan dukkanin mu'jizozin annabawa gabaki ɗaya Allah ya haɗa mai. Sannan Allah ya ƙara mishi wasu da wasu da wasu. Sannan Allah ya ci gaba da baiwa ma al'ummar shi karama wanda wata ta yi kama ma da mu'jiza. Da aka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizar shi ta fi guda dubu da guda ɗaya, amma ne mafi girman mu'jizar da Allah ya bashi shine Alqur'ani. Wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wannan shine mu'jizar da mafi girma da Allah ya ba manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya bashi wani mabuwayin littafi, wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Gaba da shi ko baya gare shi wata barna ba ta iya zuwa gare shi, ragi ko ƙari ko tsufa ko canzawa ko gogewa, babu wanda ya sai wani abu a cikinsa. Allah ya ce a tanzilun min hakimin hamid. Wannan Qur'ani saukakke ne daga Allah wanda yake shayabo kuma wanda yake mai hikima, kamar da yake cikin suratul Fussilat. Shi ne kuma kamar da muka ambata a wani darasi da muka yi a baya cewa ai suwa mutanen Makka sun ta tambaya, sun ta kawo manzo Allah sai sama kalubalen cewa in ka isa da kake ba da labarin wasu annabawa cewa an ba su kaza, an ba su kaza, kai ina naka aya, ina naka aya? Shine tunan dai Allah yake cewa inna sha, da mun ga dama fa munazzil alaihim ayatan minas sama'i fadhalat a'naquhum laha khadi'in. Da mun ga dama da mun sauka musu da aya daga sama wanda duka sai su rankwafa a gaba gare ta, amma Allah bai ga dama ba. Sai Allah ya ce alam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun, cikin suratul Ankabut. A uwa masu albarka, kamar da ake gani, mun samu bakuncin wakilai daga majalisar malamai ta karamar hukumar Zaria Local Government. Shugaban majalisar ya yi tafiya baya nan, ya je tafsiri a garin Buntuwa, shi ne Malam Nura Dambo, amma muna tare da wakilansu a wannan ƙungiya a nan. Akwai Malam Abubakar Jumare da babban sakatare Malam Kala da Malam Ma Abubakar da kuma Malam Taruki da Malam Mahmud da kuma 'yan media, ba sai na kira su nasu da haka za mu ba su dama insha Allah don su gabatar da jawabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا حصول الختام.